بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan darasi na Umdatul Ahkam a wannan unguwa ta GRA ta Fida Road Zaria, a wannan dare na 3 ga watan Zulhijja shekara ta 1439, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Ogos na shekara ta 2000 ga watan 2018. Ka ce na ce na?
Daren uku ce.
Yawwa. Ka san yinin ya wuce. So yanzu muna daren 3 ga wata, shine daren Talata. Na'am. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Satin da ya wuce mun tsaya kan hadisin Abu Huraira ko, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaktasilu ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub, a ruwayar Muslim ko, a kuma ɗaya ruwayar la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaktasilu fi. Mun yi bayani akan irin yadda wannan hadisin yake nuni ga tsafta wacce take cikin addinin Musulunci da sauransu. A hadisin mu na gaba shine an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki yarda da shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah kira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa idza sharibal kalbu fi ina'i ahadikum, idan ya zamanto cewa kare ya sha ruwa fi ina'i ahadikum, mana a cikin ƙwaryar ɗan uwanku, falyaghsilhu sab'an, to ya wanke shi sau bakwai, ulahunna biturab, ta farko ya wanke da ƙasa. Yake cewa walahu fi hadisi Abdullahi bin Mughaffal anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza walaga al-kalbu fil ina'i faghsiluhu sab'an. Da ya ce walahu, me yake nufi a wajen wa kenan? A wajen Muslim. Ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare yayi lallage a ƙwarya ɗan uwan to ku wanke su bakwai, wa afiruhu thamina biturab, sai ya zamanto ta takwas ɗin sai a satar baya. Ala kulli hal, wannan hadisin yana nuna mana cewa bakin kare najasa ne, kamar yadda hadisai da yawa suke nuni zuwa ga haka. Ina nufin ruwayoyin da aka samu daga wannan hadisin suke nuni zuwa ga haka, cewa bakin kare najasa ne, kuma akwai wata guba wacce kare yake da ita. Wannan shine dalilin da yasa aka ce a wanke su bakwai. Aka ce ma ɗaya daga cikin wankin da za a yi ya zamanto a sa ƙasa, saboda kasancewar a ƙasa tana daga cikin abubuwan da yake tafiyar da abubuwa waɗanda suke ɗauke da cututtuka a cikinsu. Wannan shine mazhabar jumhurin malamai da suke ganin cewa akwai najasa, akwai matsala a bakin kare. Wannan shine dalilin da ya sa aka ce a wanke ƙwarya idan kare ya yi lallage. Amma a wajen Malikiya suna ganin cewa wankewar da aka ce a yi idan kare ya yi lallage ko ya sha ruwa a abu, suna gani kawai ibada ce, ma'ana ba wanda ya san dalilin da ya sa aka ce a yi haka. Dalilinsu akan haka na cewa ba wanda ya san hikimar da ta sa addini ya umarni da haka shine saboda Allah subhanahu wata'ala ya halatta cin farautar kare, kamar yadda ya zo a cikin aya ta 3 a suratul Ma'ida ko, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa yas'alu, aya ta 4 kenan ko, yas'aluna kama za uhilla lahum, sai ce qul uhilla lakum at-tayyibat, sai ce wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Kaga dai kare idan zai yi farauta ba wani abu da zai farauta da shi in ba bakin shi ba, a nan haƙoransa suke, a nan komai nashi yake. Saboda haka Wannan sai yake nuna cewa a can ma yana taɓa nama. To amma me yasa a can ba a ce in kare ya yi farauci nama a wanke naman su bakwai kafin a ci ba? A nan kuma aka ce idan ya sha ruwa ko in ya lallage a cikin ƙwarya aka ce sai an wanke ta har tsawon su bakwai. Saboda haka suka ce wannan kawai yana nuna cewa gairu maqulul ma'ana, ma'ana abu ne shari'a ta umarni da shi, amma dai ba a san wata hikima da ta sa shari'a ta umarni da wannan ba. Saboda haka inda a ce najasa ce ta sa, to nafsin wannan shine a can, wal wancan ma zai iya fin zama ya fi najasa, tunda yanzu idan ya yi farauta da haƙoransa, kaga haƙoran nan zai taɓi cikin naman kuma yawunsa ma zai shiga. To amma kuma shari'a duk da haka bata ce a wanke naman su bakwai ba, ta halatta ci, balma in ka ambaci sunan Allah lokacin da zaka aike shi, ko da ya kashe ya halatta ya zamanto kaci. Wannan shine abin da suka faɗa a taƙaice. Saboda haka ana wankewa su bakwai a mazhaba mafi inganci. A wajen malaman Hanafiya kuma ana wankewa su uku ne, saboda Abu Huraira da ya rawaito hadisin, shi idan ya zo yana wankewa ne sau uku. Saboda haka suka ce tun da rawun hadisin ga yadda yake yi, to shi ne abin da ya kamata ya zama cewa an yi aiki da shi. Hadisi na takwas yake cewa an Humrana maula Uthman bin Affan. An Humrana maula Uthman bin Affan, an karɓo daga Humran wanda yake bara ne na Uthman bin Affan. A Larabci idan aka ce bara, ana nufin bawan da ka siya ka yanta. Saboda haka maula, subhanallah. Saboda haka shine maula, maulal asfal kenan ko? Shine maula al asfal, maulal asfal kenan shine maula a nan gurin. Akwai maulal asfal, akwai maulal a'ala, duka ana ce musu maula. Saboda haka maulal a'ala shine wanda ya zamanto ya yanta bawa, shine maulal a'ala. Maulal asfal kuma shine bawan da aka yanta. Duka biyun ana faɗa, amma dai yawanci siyaki ne yake nuna. Shi Humran yana daga cikin bayi waɗanda sai na Usman ya yanta, kamar yadda Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lamin Nubala. An same shi ne a Ainu Tamr, a Ainu Tamr aka ciwo shi, sannan kuma ya saye shi ne a wajen wani mutum da ake ce masa Musayyib bin Nujba. A wajen shi Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya zamanto cewa ya saye shi. A Humran yana daga cikin waɗanda suke tare da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, kuma za mu fahimci irin yadda rayuwar bayi na da ta bambanta da na yanzu. Kaga na da gashi suna zaune kuma suna ɗauka ilimi, tun daga shi har ya rawaito hadisi a wajen mai gidansa, wanda kuwa za a ga yanzu bayan yanzu kai ba ma bayi ba, yara da za ka gani na shugaba ko gwamna ko wani mai wani mukami kawai zai aike su ne, amma ba su damu da su ma yi karatun ba. To kaga su wannan yadda suke yi. Saboda haka yana daga cikin waɗanda suka lazumci Sayyidina Uthman, kuma kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, ya rayu har shekara ta 80 da wani abu bayan hijira. Ana bayan an kashe Sayyidina Uthman ya rayu kusan shekaru kusan a wajen shekaru 45 ya rayu. Usman bin Affan wanda shi ne ya aikata abin da aka rawaito a cikin wannan hadisin. Shi Usman bin Affan yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda yana daga cikin wanda suka shiga musulunci a farko-farko. Ya riga su Sayyidina Umar shiga musulunci, kamar yadda aka ce Sayyidina Abubakar ne ya kira shi zuwa ga musulunci. Ya musulunta kuma ya taimakawa addinin musulunci sosai da dukiyar shi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dukiya mai yawa Kuma ya yi amfani da wannan dukiyar tasa sosai wajen taimakon addinin musulunci, irin su bi'irin Ruma duka shine ya siye su. Akwai wata rijiya tana nan ma har yanzu, Bi'ir Uthman, tana nan a kusa da Masjidin Kiblataini. Mun ziyarci gurin, ita ma tana daga cikin rijiyoyin da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya siya. Yana da falala mai yawan gaske. Yana daga cikin falalolin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu shine akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai Sayyidina Abubakar ya shigo. A lokacin ya buɗe cinyar shi bai rufe ba. Sayyidina Umar ma ya shigo, bai rufe ba. Sayyidina Uthman yana shigowa sai ya rufe. Aka tambaye sai yake cewa ala astahayi mimman tastahayi minhul mala'ika, sai yake cewa ya ba zan ji kunyar wanda mala'ikun Allah suke jin kunyarsa ba. Kamar yadda wasu malaman sira suka faɗa, tunda aka halicci duniya ba a taɓa samun wani mutum wanda ya auri ‘ya'yayen annabi guda biyu ba sai shi. Saboda haka shi yasa ake ce masa Zunnurain. Ya auri Ruqayya, ya kuma auri Ummu Kulthum. Duka waɗannan suna daga cikin manya-manyan falaloli da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa Sayyidina Uthman. Daga cikin falalolinsa shine akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wata gona, sai ya ajiye mai gadi a waje, Abu Musa al-Ashari. Saboda haka sai ya ce masa duk wanda zai shigo sai ka zo ka nemi izini na tukunna kafin ya shigo. Sayyidina Abubakar ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan lahu wa bashiru bil janna, kai mai izini ka masa bishara da aljanna. Sayyidina Umar shi ma ya zo ya ce idan lahu wa bashiru bil janna. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya zauna a kan wata rijiya. Daga sayyidina Abubakar ya zo shi ma ya zauna a kusa da shi, ya zira kafafuwansa a cikin rijiya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sannan kuma shi ma Sayyidina Umar da ya zo shi ma ya zauna a kusa da shi, shi ma ya zira kafafuwansa a cikin rijiya kamar yadda ya zamanto cewa abokansa biyu sun yi. Saboda haka sai Sayyidina Uthman shi ma ya zo, sai je ya nemi izini ya ce ga Uthman nan zai shigo. Sai ya ce idan lahu wa bashirhu bil jannati ala balwa tusibu, kai mai izini ka mai bishara da aljanna ala balwa tusibu, akan wani bala'i da zai same shi. Saboda haka da aka faɗa masa sai yake cewa wallahu almusta'an, ana Allah shine mai taimako. Da haka da ya zo, ko da ya zo sai ya samu cewa ba gurin da zai iya zaunawa a rijiyar nan ta cika, bata wuce iya gurin zaman mutum uku ba. Don haka sai samu wani wajen ya zauna. Kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin yake cewa daga baya sai ya fassara wannan da kabarurrukansu, cewa su kabarinsu zai haɗu su uku guri ɗaya, shi kuma kabarinsa zai zama yana ware. Su kabarinsu su uku gaba ɗaya yana ina, shi kuma kabarinsa yana ina? Yana Baki'a. Ala kulli hal, daga cikin falalar Sayyidina Uthman shine akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan dutsen Uhud. Yana kan dutsen Uhud, sai dutsen Uhudin ya ɗan yi motsi haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi uthbut ya Uhud, ka tabbata ya kai Uhud, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Yace waɗanda suke kanka annabi ne da siddiƙi da kuma shahidai guda biyu. Saboda haka wannan yake nuna mana darajar Sayyidina Uthman radiyallahu anhu da kuma irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa falala. Waye zai iya tuna mana ya aka yi Sayyidina Usman ya zama halifa? A lokacin da muka yi bayani akan Sayyidina Umar, mun faɗi yadda aka yi Sayyidina Usman ya zama halifa. Na da sunanka?
Ibrahim.
Na.
Lokacin da Sayyidina Umar yana kan gari, Sai ya zaɓa sahabbai guda shida daga cikin 10 nan, ya ce su zaɓa wanda zai zama khalifa daga cikin su.
Na'am. To sai aka yi yaya? Ya aka yi a cikin su shida har ta iso ga Sayyidina Usman? Na'am.
Abin da ya faru daga baya, lokacin da ya su shidan da suka zo suka zauna, sai na manta, na je ya zo tsakanin Usman da Ali. Ya zo tsakanin Usman da Ali.
Na'am, waye zai ɗan tuna mana yaya aka yi lokacin da muka yi tarihin Sayyidina Umar a lokacin da za mu yi hadisi na farko, mun yi bayanin yadda aka yi har ya zama har ya zamanto ya rage shi kaɗai. Wa zai mana bayani a takaici? Hashi Malam Ibrahim ya faro bayani cewa Sayyidina Umar lokacin da aka soke shi ya tabbatar ba zai tashi ba. Ya wakilta mutum shida ko akan su je su zaɓi wani daga cikin su. Waye mutum shida? Na'am. Su waye mutum shida?
Akwai Ali bin Abi Talib, Talha, Zubair, Sa'ad. Akwai ina jin ba Sa'ad, akwai ne Sa'id bin Zaid. Ko Sa'ad bin Sa'id ne akwai ɗaya da ba ɗaya.
Yanzu dai waɗanne ne ka yarda da su ka tabbatar suna ci? Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Az-Zubair bin Al-Awwam uku kenan,
Eh, Ali bin Abi Talib. Yau akwai Talha,
Talha huɗu kenan,
akwai Sa'ad,
akwai Sa'ad biyar kenan.
Eh, sai Sa'id,
Sewa?
Abdulrahman.
sai Abdurrahman bin Auf.
Abdurrahman bin Auf shida kenan. To ya kai har ta dawo ta koma kan Sayyidina Usman, shi ne bayanin da muke so.
Sauran janyewa su sai rage Sayyidina Usman da Sayyidina Ali.
Tashi ɗaya? To ya abun ya faru? Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya malam, su sun mai mubaya ne shi yasa.
A'a, ba molanka ake so ba.
Eh, akwai abin da aka faɗa.
Banda molanka. Na'am.
Malam, kamar irin ware kowane ɗaya daga cikin su aka yi ake tambayar cewa in shi bai samu ba wa yake so. Abin da malam ya faɗa.
Na'am. Mutum uku suka haƙura suka bawa mutum uku. Ɗan taimaka muku. Su waye mutum ukun ƙarshe da suka rage?
Da Usman Usman Ali da
Waɗanda aka ban musu.
Usman, Aliyu da Talha.
Abdulrahman.
Na'am, haka ne yadda Malam Ibrahim ya faɗa. Da Usman da Ali bin Abi Talib da kuma Abdurrahman bin Auf.
Abdulrahman.
Abdurrahman na.
Saboda haka ukun nan suka bawa mutum ukun nan suka ce su ba su da buƙata, sun haƙura a bawa waɗannan mutum uku. Kawai a cikin mutum ukun nan a zaɓi mutum ɗaya daga ciki. To ya aka yi kuma daga nan?
Sai Abdulrahman ya je ya je ya ce masu za su yarda da wanda zai zaɓa tsakanin su, sai suka ban mai ya yi zaɓen.
Sai Abdurrahman ya shiga gari.
Sai ya shiga cikin gari yana tambayar mutane har ya zo ya haɗo dai information, sai daga baya ya zo ya ba Usman.
Me ya samu a wajen mutanen?
Ya tambayi mutane Usman ko Ali, mutane da yawa dai dukansu dai an ce mutanen kirki ne, amma mutane da yawa sun fi ganin kamar Usman zai zama shugaba, ya fi su cancanta.
Mana shi Abdurrahman bin Auf shi ma sai ya ce ya haƙura, baya buƙata, don haka yanzu kawai tsakanin Usman da Aliyu ne. Saboda haka sai ya shiga cikin gari ya dinga tambaya cewa wa kuke ganin ya fi cancanta tsakanin Usman da kuma Aliyu. Yawancin mutane suka tafi akan cewa suna gabatar da Sayyidina Usman, don haka da haka ne ya yi aka mai mubaya. Ala kulli hal Sayyidina Usman bin Affan ya zama halifa a wace shekara ma? Wace shekara ne Sayyidina Umar aka kashe shi? Shekara ta nawa ne ma muka ce? Na? Haka ne da ka faɗa, 23.
A shekara ta 23 aka kashe shi. Saboda haka a wannan shekarar Sayyidina Usman ya zama halifa. Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya yi adalci, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. A yadda wasu malaman tarihi suka faɗa, baya karɓar komai na albashi saboda shi yana da kuɗi. Kaga saɓanin masu mulkinmu na siyasa da sauransu na yanzu, za ga wani yana da kuɗin da har ya mutu ma ba zai cinye ba, amma kuma idan ya hau, banda ma asalin albashinsa sai ya yi sata. To shi kwata-kwata ba ma ya ansa albashin, kwata-kwata baya ansa komai, haka suka faɗa. Saboda haka Sayyidina Usman ya yi abubuwa da yawa na adalci, an kuma bubbuɗe garuruwa da yawa a zamanin Sayyidina Usman bin Affan. Ya yi abubuwa da yawa na kiyaye addini, musamman daga cikin abubuwan da ya yi muhimmai su ne tattara ƙur'ani da kuma haɗa mutane akan harafi guda. Lokacin da Huzaifa bin Yamani ya je wasu garuruwa, ya je Azerbaijan ne, sai ya ji mutane suna saɓani akan ƙira'o'i, wannan ya ce ƙira'ata ta fi taka, wannan ya ce ƙira'ata ta fi taka. Saboda haka sai na Uthman bin Affan ya sa aka ya aika wajen Sayyidatuna Hafsa, ya ce ta kawo mai ƙur'anin da Sayyidina Abubakar ya tattara a zamaninsa. Ta kawo mai wannan ƙur'anin da ta kawo masa, shine ya sake kira Zaid bin Thabit da mataimakansa guda uku, aka sake tattara ƙur'anin aka rubuta shi kamar yadda ya kamata. Ala kulli hal, Sayyidina Usman bin Affan ya kasance har kasuwa yana shiga saboda ya ga yanayin yadda mutane suke tafiyar da harkokinsu. Ya kasance yana tsayar da haddoji na shari'a duka saboda ya zamanto an tabbatar da shari'a. Ya yi mulki mai tsawo, ko kuma in ce ya yi halifanci mai tsawo, wanda gaba ɗaya halifofin guda huɗu ma ba wanda ya kai tsawon mulkin shi. Domin ya fara a shekara ta nawa muka ce? 23. A shekara ta 35 sai aka samu fitintunu suka fara tashi, aka samu wasu fasikai suka zo suka kewaye gidansa, suka nemi da cewa dole sai ya sauka daga kan mulki. Suka zarge shi da abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da suka zarge shi da shi shine da ya hau mulki ya kusanto da makusantansa da dangin shi. Sannan kuma suka nemi cewa bai je ya yi mubaya'a ba, sannan bai je yaƙin, na ga yaƙin Badar ne, suka ce shi ma bai je ba. Duka ya bayyana masa uzurarrakansu, saboda yaƙin Badar a lokacin matarsa ba ta da lafiya. Wancan mubaya'a kuma da bai je ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya san yana da uzuri, har sai da ya ɗau hannunsa ma ya sa a matsayin hannun Sayyidina Uthman bin Affan. Haka suka zazzarge shi da abubuwa da yawa, saboda haka suka ce dole sai ya sauka, suka kewaye gidan shi ba shiga ba fita. Kamar yadda Ibn Kasir Abul Fida, wanda ya rasu a shekara ta 771, ya kawo a cikin littafinsa Albidaya wan Nihaya, yake cewa Sayyidina Usman yake cewa da mutanen da suke tare da shi, manzo Allah tsira da amincin Allah ya taɓa gaya masa cewa inna Allah sayuqammisuka qamisan. Yace ya taɓa ji annabi ya ce masa Allah zai sa maka wata riga, saboda haka idan wasu sun yi nufin ka cire wannan riga to kaka yadda ka cire. Saboda haka ya ce ba zai sauka ba. Sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo domin su kare shi, ya ce ba shi da buƙata.
Ya ce shi baya fata ya zama shi ne sababin da aka fara zara takobi a tsakanin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to ya koma Makka mana, ya silale ya tafi Makka. Ya ce la ufariqu dara hijrati, ya ce ba zan bar inda na yi hijira ba. Saboda haka bayansa su ma suka zo da takubbansu akan za su yaƙi duk wanda ya zamanto cewa yana ƙoƙarin hallaka Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya yi musu abin mamaki, ya ce musu man agma da saifahu fa huwa hurrun. Me kenan? Me ma'anan man agma da saifahu fa huwa hurrun?
Wanda ya mai da takobinsa cikin kube ai shi ‘yantacce ne.
Ya ce duk wanda ma ya mayar da takobinsa cikin kube to ya zama yantacce. A matsayinka na bawa ya za ka yi?
Zan maida shi.
Za ka yadda a yaƙin da kai ko kuma za ka maida? Saboda haka Sayyidina Usman bin Affan ya hana a zubar da jinin kowa. Ya ƙi yadda a zubar da jinin kowa. Akwai ɗaya daga cikinsu, kamar yadda wasu ruwayoyin suka faɗa, kun san ruwayoyin tarihi wasu ingantattu ne, wasu ba ingantattu ba ne, saboda shi tarihi ba a riga an abin nan ɗinsa an tace shi kamar yadda aka tace hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka akwai wani ma da ya zo ya ja gemunsa, Sayyidina Usman yake ce masa mahaifinka ya kasance yana girmama daidai wannan gemu, yana girmama shi kuma yana kimanta shi. Ala kulli hal, Sayyidina Uthman bin Affan haka aka ci gaba da waɗannan abubuwa. Ya gaya musu duka falalolinsa har irin abubuwan da ya yi wa musulunci. Ya kuma gaya musu ya ce har a zamanin jahiliya ma shi bai taɓa yin zina ba balle bayan ya shiga cikin musulunci. Ala kulli hal, kamar yadda wasu suke faɗa, wasu malaman tarihin, ita kanta fitinar wanda ya tsara fitinar dukanta shine Abdullahi bin Saba, ɗaya daga cikin Yahudawa ne waɗanda suka shiga musulunci amma ba da niyyar su amfana da musulunci ba, sai da niyyar su ɓata shi. Don haka dai ƙarshe dai haka aka zo aka kashe shi. Kamar yadda wasu malaman tarihin suka faɗa, jininsa ya zuba a daidai ina? A daidai ina jininsa ya zuba?
Sai ya ƙarfi.
Wasu malaman tarihin suka ce a lokacin yana karatun Alkur'ani, yana karanta suratul Baqara. Saboda shi dama hankalinsa bai tashi ba. A yadda Ibn Kasir ya faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya, yana cewa ya kwanta bacci ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya Uthman, satuftiru yawma inda, yau za ka yi buɗe baki a wajenmu. Saboda haka wannan ya sa lokacin da suka tsananta a kan sai sun kare shi, ya gaya musu abubuwa biyun nan. Na farko ya ce baya so ya zama shi ne farkon wanda ya sanya aka ɗaga takobi, aka zara takobi a tsakanin al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu kuma ya ce ai shi ga ma mafarkin da ya riga ya yi. Shi sa Ibnu Taymiyya, Shekul Islam, yake cewa duk musulmai sun yi ijma'i cewa Sayyidina Usman bin Affan yana cikin wanda suka fi kowa haƙuri kuma wanda suka fi kowa kare jinanan mutane. Saboda akwai waɗanda suka zo da wajen mutum wajen 700 duka, amma ya ce shi ba shi da buƙata ka taɓa kowa, tunda duk musulmai ne ba arna ba ne. Don haka haka dai aka kashe shi. Akwai yadda wasu suka faɗa, akwai matar Sana'ilatu bintul Farafisa, ita ma aka yanke mata yatsu.
To kusan Sayyidina Usman bin Affan tun daga wannan kisan nashi ba a samu wani zaman lafiya ba. Tun daga wannan kisan nashi ya jawo Sayyidina Ali radiyallahu anhu kusan gaba ɗaya halifancinsa da ya yi na shekaru 4 da watanni gaba ɗaya a rigingimu ya tafi. Kusan duka duka a yaƙuƙuka ya faru, kuma duka yawancin waɗannan yaƙuƙukan suna da alaƙa da kashe Sayyidina Uthman bin Affan. Saboda haka Usman bin Affan ya rasu a shekara ta nawa? Na?
35.
35. A wannan shekarar ya rasu, kuma bayan ya rasu ne Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara sai Sayyidina Aliyu ya zama halifa automatic, tunda dama shi ne a kan layi. Humran yake cewa annahu ra'a Uthman radiyallahu anhu da'a bi wudu'in. Ya ga Sayyidina Usman da'a bi wudu'in. Me ma'anar wudu?
Ruwan alula.
To wanne za mu ɗauka?
Ruwan alula shi ne bil fath.
Shi abin nan ai wudu ne. Shi wancan ai wannan ne ko? Malam na bango. Shi al'ina. Shi ne mazubin ruwan alwala. Duk da idan ruwan yana ciki duka har da ƙwarya za ka iya kiran shi wazo ɗin. Atsini wazo'i. Kaga ba zai ciro ruwan a hannunsa. Fa afraga ala yadayhi min ina'i. Sai ya ɗebi ruwan a hannunsa. Ya zuba ruwan a hannunsa ya karkata ƙwarya. Kaga sunan ina ɗin ma ya zo a nan. Sai ya zuba a cikin hannunsa. Fagasalahuma thalatha marrat. Sai ya wanke su uku. Thumma adkhala yaminahu fil wudu.
Na'am.
Sannan sai ya shigar da hannunsa a cikin ruwan alwala. Mana sai da ya fara wanke hannunsa su uku saboda ita ƙwaryar da alama a buɗe take. Don haka shine dalilin da ya sa bai tsumbula hannunsa ba, sai da ya wanke tukunna. Wannan kuma sunna ne ko wajibi ne a wajen wasu malaman, musamman ga wanda ya tashi daga baccin safe, saboda fa innahu la yadri aina batat yadahu. Thumma tamadmada, sannan sai yayi kurkurar baki. Menene kurkurar baki?
Zuba ruwa.
Me kurkura baki?
Zuba ruwa
Zuba ruwa a kurkura a
ba tare da sa hannu.
Ba tare da an sa hannu an cuɗa ba. Kawai ka zuba a baki sannan sai ka karkaɗa sai ka zuba. Wastan shaƙa, sannan ya shaƙa. Wastan tsara, sannan sai ya tace ko? Thumma ghasala wajhahu thalathan, sannan ya wanke fuskarsa sau uku. Wa yadayhi ilal mirfaqaini, sannan kuma ya wanke hannayensa zuwa marafaƙai su ma sau uku. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya yi shafa da kansa. Thumma ghasala kilta rijlaihi thalatha, sannan ya wanke ƙafarsa sau uku. Thumma qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam tawadda'a nahwa wudu'i hadha. Sannan ya ce na ga manzon Allah ya yi irin wannan alwalattawa. Wa qala man tawadda'a nahwa wudu'i hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddisu fiha nafsahu Ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya salla raka'a biyu lam yuhaddis fiha nafsu, ya zancen zuci ba na La yuhaddisu fihi ma nafsahu ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, bai zancen zuci ba, to Allah madaukakin sarki zai gafarta masa abin da ya zamanto cewa ya gabata ne daga zunubansa.
فيهما.
Akwai abubuwa da yawa a cikin wannan hadisi. Na farko, za mu fahimci cewa idan mutum zai wanke hannunsa daga nan zuwa nan, da farko ana wankewa ne su uku. Tare da cewa kamar yadda wasu hadisan suka zo, in mutum ya wanke su ɗaya ma ya yi. Sannan kuma za mu fahimci shi ma alwala, shi ma kuskuren baki da shaƙa hanci da fyacewa dukkansu suna daga cikin ayyukan alwala. Shi shaƙa hanci akwai saɓani mai girma, shin wajibi ne ko ba wajibi ne? A wajen wasu malaman Hanabilan wajibi ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa falyastanshiq. Kaga yayi umarni. Shi kuma kurkurar baki, kamar yadda suka ce, an rawaito shi ne daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wajen malaman usula ka'ida, duk abin da aka rawaito a aikin Annabi ba a maganarsa ba ne sallallahu alaihi wasallam, to wannan yana ɗaukar hukuncin mustahabi ne. Hakanan wanke fuska shi ma kamar yadda ya zo a nan, ya zo cewa ana wanke fuska ne sau uku, wanda kuma shi ma kamar yadda wasu dalilan suka nuna, inda zai yi su ɗaya ba matsala. Waya dai ilal mirfaqain, ya kuma wanke hannayensa zuwa marafaƙai guda biyu, su ma ya wanke su sau uku. Thumma masa bi ra'si, sannan wanke ƙafa a nan ya zo sau uku, amma dai shi ma idan ka wanke su ɗaya, in dai ta wanku, to babu matsala. Ala kulli hal, kun ga irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka yi alwala suke cewa haka Annabi ne. Wannan yana daga cikin tarbiyya wacce ya kamata mu koya, na cewa idan mutum ya zamanto zai yi abu ko kuma yi abu, to ya danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hakan zai taimaka wajen a fi sauƙin karɓar abun, a fi kuma ba shi muhimmanci inda ya zamanto an danganta abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ce sun masalla raka'atai, mana na ji Annabi ya ce wanda ya irin wannan alwalar kamar yadda Humran ya siffanta, sannan ya yi sallah raka'a biyu, amma a sallah raka'a biyun nan bai yi zancen zuci.
Allah
To Allah zai gafarta masa zunuban shi.
Allah shi gafarta mana.
Wannan haƙƙi ne mai girman gaske, saboda gaskiya falala ce wacce kira ke samun. Gara ma man kama Ramadana imanin wa ta saban gufira lahu ma taqaddama min zambi ya fi sauƙi akan ɗabbaka wannan.
Na'am.
Wani ɗan kasuwa ya zo wajen wani liman, ce mai liman, yau tsallaka bata cika ba. Akai akai, liman ya ce shi ya bai yi rafkannuwa ba. Ɗan kasuwa ya ce gaskiya yau liman ka yi rafkannuwa. Ya ce ta yaya? Ya ce to ai abin da ya faru shine sai mun fara sallah da kai nake lissafe lissafen harkokina na kasuwanci. To yau kuma ka kammala sallah ban kammala ba. Wannan shine dalilin da yake nuna cewa tabbas wannan sallah taka bata cika ba, saboda ka kammala ni kuma ban gama ba. Ala kulli hal abu ne mai wahalar gaske, kuma ba har a ragowar mutane ba, har manyan bayan Allah. Idan ba ku manta ba a baya Lokacin da muke tarihin Abu Huraira ko? Da sunan shi ma? Abdurrahman bin Sakhr Dausi. Akwai waɗanda a sahabbai suna ce masa aktar Abu Huraira. Mana Abu Huraira yana yawan kawo hadisi. To wata ran sai yake so ya jarraba su, dan ya nuna musu suna da bambanci. Sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam jiya wacce sallah wa sallah isha me ya karanta? Sai sahabin ya ce gaskiya ba zai tuna ba. Sai ce ba a yi sallar da kai ba, ya ce da shi aka yi. Sai ce amma ba zai tuna ba, kamar yadda Bukhari ya kawo hadisin a ƙarshen kitabu sahawi. Ala kulli hal, wannan yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske. Magabata na gari idan suka fara sallah ba sa jin komai na abin da yake kusa da su.
Allah.
Akwai wani Abu Muslim Alkhawlani da aka ce idan ma iyalansa za su yi wargi to sukan jira sai ya fara sallah, saboda ba abin da yake iya ci. Komai baya ji. Wannan yasa akwai wani mutum da ake ce masa Majnunu Laila, waɗanda suke karanta adabul arabi sun san shi. Shi Majnunu Laila wani ne ya yi tsananin son wata budurwa sunanta Laila, ita a ƙarshe ma bai aure ta ba. To wata rana kawai ya ga karanta, saboda haka ya kama gudu, ya dinga gudu yana bin karen nan. To da bayan ya dawo sai wasu masallata sai suka ce ɗazu da za ka wuce ka tsallaka mana sallah. Sai Majnunu Laila ya ce ƙarya ne, ni ban tsallaka muku sallah ba. Suka ce ai ka tsallaka mana sallah da za ka wuce. Saboda haka sai Majnunu Laila ya ce to ya aka yi kuka gani? Suka ce mu dai mun ganka ka tsallaka mana sallah. Sai ce to in dai da gaske kun gani to ya waje ba duk ku sake sallah. Ya ce saboda ni karan budurwata na gani, na haka da na ga karan budurwata ba abin da nake gani a gabana, ni ban gan ku ba sannan na wuce. Saboda haka ta yaya aka ku kuna gaban Allah kuka gani? Ku ni da nake gaban karan budurwata ba wai budurwata ba, ban ga kowa ba sai karan. To ya aka ku da kuke gaban Allah har kuka gani? Wannan yake nuna cewa kuma ba sallah kuke yi ba, na kawai ku sake sallah. Saboda haka akwai abun mamaki sosai ka ga mutum yana sallah, duk abin da aka yi a kusa da shi in ya gama zai iya ba da labari.
Subhanallah. Sosai.
Wannan yana nuna yawancin sallarsa bai samu ladanta ba, saboda kamar yadda hadisi ya nuna shine kowa yana samun lada ne a sallah gwargwadon tsoron Allah da ya samu a cikin sallarsa.
Na'am.
Shi yasa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna a cikin hadisi, akwai wanda zai yi sallah laysa lahu illa tus'aha, wani ushraha, wani ya samu 1/10, wani ya samu 1/9, wani ya samu 1/8, wani ya samu 1/7.
Allah shirye da mu.
Shi yasa Allah subhanahu wataala duk sanda zai yi magana akan sallah to yana cewa wa aqimus sala, saboda akwai bambanci tsakanin ku tsayar da sallah da kuma ku yi sallah. Shi yin sallah kawai irin yadda wata mace da aka yi hira da ita mai shaye-shaye, wata 'yar Kano tana shaye-shaye, aka ce mata to yaya batun sallah, kina yin sallah? Ta ce ai ita sallah kawai duk yadda ka aika ta ana ansa. Ta ce mukan aika lokaci-lokaci, kuma ita sallah ai kawai in dai ka aika ta kawai ta tafi kawai. To haka mutane da yawa suke ɗaukar sallah, kuma ba haka ba ne. Kamar da Abu Hurairah ya faɗa, akwai mutumin da mutum zai iya sallar shekara 60 Allah bai shi ko guda ɗaya ba, saboda la yutimmu ruku'a wala sujuda. Wani ɗan siyasa da ya taɓa zauna da shi, So ɗaya yake yin sallah a rana. Saboda haka shi kawai da asuba yake sallolinsa duka. Na haka idan asuba yau kama asuba yau zai yi azahar ɗin jiya, ya la'asar, ya magarba, ya isha, sai ya asuba yau. Shikenan sai gobe. Na haka gobe ma idan ya zo zai faro daga azahar ɗin yau. Wala mun yi kwanaki da shi. Mun yi kwanaki da shi, wallahi na yi kwanaki da shi, duk haka yake sallolinsa. Kuma abin da zai baka mamaki shine salloli biyar ɗin duka ba sa ci mai minti 10. Yana aika su kawai. So akwai haka zaka ga irin hadda azumi ma, irin sallar tarawih haka za a ga mutane suna yi, aika sallolin suke yi su ma. Kawai za ka ga sallar tarawih raka'a 10 nan wasu ta zama musu kamar irin kamar dai jiki ɗin nan, irin dai ka a ce ba a yi ba. To saboda haka za ka ga kawai koyaya kawai koyaya aikata ake. So ala kulli halin, yana daga cikin abubuwa masu muhimmancin gaske shine mutum ya kula da sallarsa, saboda idan sallarsa ta gyaru to dukkan ayyuka sun gyaru. Idan kuma ya zamanto sallah aka samu matsala a ita, to dukkan ayyuka ma zai zamanto cewa sun samu matsala. Shi yasa wani mutum da ya zo wajen Abu Hanifa ya ce ya manta ya ajiye kuɗi, ya manta inda ya ajiye. Sai Abu Hanifa ya ce ka je ka tada sallah. Yana tada sallah kuma kawai shedan ya tuna mai inda ya ajiye kuɗin. Saboda galibi fresh tunani da yawa a lokacin yake zuwa. Yanzu akwai masallacin da inda liman zai yi rafkanuwa ba a samu wanda zai gane ba. Ko ba haka ba ne?
An sha samu.
Na?
An sha samun malam.
Kwata-kwata ba za a gane ba. Ko wani mai kuɗi da Allah ya jarabe shi da ciwon waswasi. In zai yi sallah wani lokacin sai an tsaya kusa da shi ana ƙirga mai. Daren muka yi sallah da shi a Madina, sai ya waigo ya ce min raka'a nawa na yi. Ya ce to wallahi ni dai ban ma kula ba. Sai ya ce min to ai ina ganin tun da ma ƙafafuwana suka tankwashe to yana nuna sallar ta cika, tun da ai ba zai wasu tankwashe haka kawai ba. To wallahi da wannan ya gini ya bar sallar haka. Ni dai na ce mai ban sani ba gaskiya, ban san raka'a nawa yayi ba. Ya ce to tun da dai a kusa da shi nake, tare muke ma. Tare muke. To amma dai ni ban gaskiya ban duba raka'a nawa yake ba. Tunda shi yana sallah ni kuma ina karatu ko kuma wani abu. To sai dai ya kafa hujja ya ce tunda dai suka tankwashe irin zaman sallah, to wannan yana nuna cewa kawai ma sallar ta cika. Allah ya ba mu dacewa. A za mu dakata ne insha Allah ta'ala. Idan mun kira sallah za mu amsa abin da ya sauwaka na daga tambayoyi.
No.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalam.
Malam, dama ni tambaya na game da kare ne. To me hukuncin ce wayanda su dabbobi ne ba wanda na farauta ba, amma suna ije da su a gida akan matsayin gadi? Za ka ji ana yawan tambaya ya hukuncin aje su a cikin gida bisa ga kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da
Kamar Annabi Umar.
wanda suna bayanin cewa in ba dabban daji ba, dabban da za a yi kiwata, za a tafi ita farauta, kare kai, karen da za a tafi da ita farauta ita ce kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ya abin nan, amma wanda ake ajiyewa a gida bai dace ba.
Kare ne.
Haka za ka ji mutane suna ba da bayani haka. Me hukuncin, tabbataccen hukunci akan wannan abu?
Shi ne akwai hadisin da ya zo cewa
Mm.
man iqtana kalban illa kalba saidin aw harfin aw mashiya.
Mm. Mm. No.
Cewa duk wanda ya riƙi kare in ba karen farauta ba ko kuma Karen kiwo yawa ko kuma gadi shine na ukun ko? To za a rage masa lada, akwai karen gadi shi.
Kuma da ladan nan kamar mai irin ladan?
Ƙiraɗi kamar girman dutsen Uhudu shine ƙiraɗi. Za a rage masa kamar kawai ka ajiye kare saboda kana sha'awar shi, irin yadda Turawa suke, shine ajiye kare saboda kana da sha'awar shi, irin yadda Turawa suke, shine ma'anarsa.
Sai kuma na biyu, malam. To malam, yanzu game da yanda sallolin mu yake kasancewa ba mu samun wannan shauƙi da wujubi a cikin sallan nan, wani hanya bawa zai iya bi domin ya abin naka nan? Shin in mutum na yawaita tunanin abin da yake zanto ba na duniya ba, ko ya ƙoƙarin ya kawo alaman tunanin kabari ko wani abu nan shi haka in yana sallah, shin shi irin wayannan tunanukan ya halatta ya yi su a cikin sallah domin su ɗebe mishi tunanin duniya, ko wani abu ne a shawara malam da bawa zai yi?
Eh, waɗannan abubuwan na tuna lahira ba gara su da ya tuna duniya fi'lan, amma dai ya halarto da zuciyarsu cewa gashi a gaban Allah ya nutsu shine ya fi. Yanzu ka kaddara irin kana gaban gwamna ko kana gaban shugaban ƙasa, duk wata shiga ta ƙura a daka da duk wata nutsuwa za ka samu a nan. To kaga Allah shine ya fi cancanta a yi wa wannan. Girman wanda kake ganawa da shi shine za ka dinga tunawa, shine zai taimaka ma ya zamanto ka wannan ka samu jin daɗin sallarka.
Da malam na ƙarshe.
Ka ba wani dama shi ma ya tambaya, ka yi biyu ai.
Allah ga ta malam, ƙarshe ƙarshen darasin ka da kai magana rashin ba sallah gaggawa. To shine sai ya tuna man mun yi lokacin da muna yara wani malami wanda aya ɗaya in ya karanta Fatiha ce mudahamata sai ya ruku. Duka ba a minti 7 da sallan isha'i da tarawihin da shafa'i da wutiri ba a minti 7.
Shi idan an karanta sura amma an natsa a ruku'u da sujjada ba matsala, amma inda matsalar take shine wajen cika ruku'u da sujjada. Amma ba matsala in yi mudahammatan, akwai ayan ma da bata kai mudahammatan tsawo ba. Thumma nazar, akwai masu karanta ta.
Summa nazar.
I kalmomi biyu ne, ma kaga mudahammatan ta fi kalmomi biyu. Saboda haka akwai masu karanta irin wannan, kaga mudahammatan kalmomi uku ne, to amma summa nazar su kalmomi biyu ne kawai a ciki. To akwai masu karanta wannan. Mu ma lokacin muna secondary school akwai wani malami da yake mana sallar tarawih da qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad, saboda ita qul ya ayyuhal kafirun aya 6 ce, qul huwallahu ahad kuma aya 4, saboda kowace raka aya 1. Haka muke idan haka har mu gama. Yawwa, duka sallar raka'a farko qul ya ayyuhal kafirun, ta biyu sai karanta la abudu ma ta'budun. To amma duk ba a nan matsalar take ba, inda matsalar take wajen cika ruku'u da sujada. So za a ga in kai ruku'u kafin ma ka taso Allahu akbar.
Ya ɗauke shi kuma.
So wannan shine gaskiya dai abin da ya kamata mu kula. Na Malam Ibrahim.
Kai magana kan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar cinyan shi a ranar shin shi cinya ba al'aura ba ne?
Shine an yi saɓani akan shin cinya al'aura ne ko ba al'aura ba ne. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alfakhizu aura, mana cinya al'aura ce. Amma wannan hadisin kuma da Sayyidina Abubakar da Umar suka ga cinye shi a buɗe, sai yake nuna cewa ba al'aura ba ce, babba al'aura, mana al'aura ce wacce take mukhaffafa, in akwai buƙata ana iya buɗewa. Kamar yadda aka rawaito daga Imam Bukhari, yadda wannan mai Bidayatul Mujtahid ya kawo, kaga ya ce yana cewa hadisu sai shi ne sai kawo wannan hadisin wanda ya nuna ba al'aura ba ce, shine ya fi ƙarfin sanadi ta fuskar ruwaya. Shi kuma wancan shine ya fi ahwa, shi ya fi kwanciya hankali ya zama kaya aiki da shi. Don haka da ya rufe cinye shi ne ya fi, kamar yadda wani hadisin ya nuna.
Muna wani tunani ne akan tunanin rana ita yau zai zama rana Arfa. Za mu gajiyar da malam ba shi abin da muke tunanin ko a daga zuwa wancan sati.
Kan mu gajiyar dai da waɗanda za su zo.
Eh, gaskiya ne.
Kan mu gajiyar da waɗanda za su zo ne. Ba matsala.
To, insha Allah.
Insha Allah ta'ala.
To, alhamdulillah.
Za a daga ɗin wancan satin kuma sai ku tuntuɓe ni.
Sati kenan. To, insha Allah. Ai,
Tunda kun san ba mazauna ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ya yi wa karatun albarka tun da aka fara ba a taɓa.
Taɓa samun.
Eh, wannan na biyar ne?
Ƙwarai kuwa.
To ina ga in banda karatun gyalle su ba na tunanin akwai wani karatu da muka taɓa yin biyar a jere ba a yi wannan ba.
Allah.
Shi ma na gyalle sun da jimawa an taɓa yin biyar ɗin. Ma yanzu a wata tun bayan sallan nan ma na ji so ɗaya muka iya yi.
Allah.
To tambayar ka ta ƙarshe.
Malam, maganar ruwaya hadisin nan na biyu da ka karanta. Malam, asalin wace ruwaya ta fi inganci, wa gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi ne ko ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi? Saboda ni a nan nuskar ta ya zo da gufira lahu ma taqaddama.
Nan gafara Allahu lahu ma taqaddama min zambi. Bai iya yiwa tun da hadisin Bukhari da Muslim ne ya zamanto kila wannan ruwaya wani ne, wannan ruwaya wani ne. Kowanne dai duk ma'anarsa ɗaya. In ka ce gafara Allahu lahu ma taqaddama min zambi, Allah zai gafarta mai abin da ya gabata na daga zunubansa. Idan ka ce gufira lahu ma taqaddama min zambi, waye zai gafarta mai? Shi kaɗai yake gafarta. So duk ma'anarsu ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saka da biyu.